A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu tarin albarka, ɗalibinku mai suna Naziru Aƙilu ke magana. A nasiha nake son in yi, darussa ne na nasiha da muke son mu shiga yanzu insha Allahu. To wannan shine na ɗaya. Nasiha ta ta farko ita ce akan lafazin kalmar kafirci. Kafirci. Wato a zahirin gaskiya lafazi ne mai tsauri wanda jama'a da dama suke aiki da shi wajen huce takaici. Wanda a hakan ne yasa nake son yi nasiha cewa lafazi ne wanda bai dace a ringa aiki da shi ba wajen huce takaici. Abin da yasa na ambace shi da huce takaici, kusan ɗan kowane aƙida da yake aƙida daga cikin aƙidan addinin musulunci, idan akwai wani mai zafi a ciki, to sai ya ringa aiki da wannan lafazi na cewa kafiri ne, mai aiki, mai tafiya kaza kafiri ne, mai tafiya kaza kafiri ne. Wannan kuma yana yin shi ne a cikin jama'arsa, a tsakiyar 'yan uwansa masu aƙida irin tasa, wanda hakan yana aiki da shi ne don huce haushi ga wasu da suka suma suka ce masa kafiri, ko kuma yake jan haushinsu ta wani ɓangaren. Lallai zahiri ne mun sani wayanda duk suke aiki da wani littafi wanda ba na Allah ba, tabbas babban saɓo suke yi, domin Allah ya hana yin hakan. Shi kuma Allah ya ce ka ai abu wani ya yi, to wannan ya saɓa wa Allah zahiri. Da haka nake cewa a ra'ayi na ba daidai ba ne ka ringa kiran da duk wani wanda baya cikin aƙidarka kafiri, domin kuwa idan ka yi la'akari da haka za ka duba cewa abubuwan da shi wanda ka ce kafirin ya yi na musulunce kuma kai ma ka gamsu da su. Misali kaman ɗaura aure, za ka ga wanda yake zaƙewa a cewa duk wanda ba ɗan aƙidarsa ba kafiri ne. Za ka ga kuma wani wanda ba aƙidarsa ba, in ka bibiya shi ya ɗaura ma iyayensa aure, kuma ya yarda da mahaifinsa da mahaifiyarsa musulmai ne, kuma aurensu na musulunci ne, duk da wanda ya ɗaura ɗin ɗan aƙidar da yake ce ma kafiri ne, kuma ya yarda shi iyayensa musulmai ne, aurensu na musulunci ne. Da haka ne za ka gane wasu ne a cikin ƙungiyar can suka ba shi haushi, yasa ya damije su ya ce musu kafirci. Na biyu, yana daga cikin abu na saɓon Allah yin ƙungiya. Yin ƙungiya saɓon Allah ne, amma kuma kai kai tsaye ka ce ɗan ƙungiya kaza kafiri ne, to hakan muna gani wasu malaman suna yi, amma kuma duk sanda suka je wajen wa'incan suka karɓe su da karama ko da wani mutunci ko da wani lale marhaban, sai kaga kuma a lafazinsu a baki suna ce musu, suna mutunta musu a matsayin musulmai, suna jagorantarsu, suna janyo su a jika. Da haka za ka gane ashe malami zai iya cewa kowace tafiya kafiri ne kuma kowane guri ya kafirta su, amma daga sanda suka janyo shi a jika suka zo da shi inda suke, ko kuma suke tare da shi, ko suka gayyato shi, ko suka zo da yawa inda yake, ko kuma ya je wajen wani mai kima a cikinsu, to za ka ga kalmar kafircin ta ɓoye, ya saje a ciki, ya sai dai ya bayyana musu cewa aƙidarsu da tashi suna da bambanci, amma kuma ya yarda da cewa su musulmai ne, shi ma musulmai ne, shi ma musulmi ne, duk da bai cikin aƙidarsu. Da haka ne nake ganewa cewa a ce cikin kowace tafiya akwai masu kausasawa da cewa wanda ba nasu ba kafiri, amma kuma in aka yi wata mu'amala ta musulunci sai ka ga su ma sun goyi baya kuma sun shiga ciki, kuma ba su yarda da cewa kafircin ba ne, ba su yarda da cewa wanda baya aƙidarsu ba kafiri ne. Da haka ne nake cewa da za ku taimaka ku sassauta wa kanku lafazin kalmar kafirci da kuke aiki da shi wajen huce takaici da yafi. Domin ina ganin mutane suna haɗewa a sallah, kaga sun yi sallah tare da wanda ya ce kafir ne da wanda aka ce wa kafiri ne su haɗu. Shi ma wata ran a cikin wa'incan aƙida zaka ji shi ma ya ce wani ya ce wa'incan kafirai ne, kuma kaga sun haɗu sun yi sallah. Haka sha'anin aure, za ka ga wannan ya ɗaura aure, ba wanda yake zuwa ya canza auren iyayensa, ya yarda da iyayensa musulmai ne, aurensu cikin musulunci aka yi shi. Amma fa wanda ya ɗaura shin yana daga cikin aƙidar da ya ce duk mai yin aƙidar kafiri ne. Ni dai matsayata, littafin Allah Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin bautana, kuma Allah shi kaɗai ne abin bautana, Annabi Muhammad shi kaɗai ne ɗan saƙona. Amma ina cewa mutane, ni daman ban cika aiki da lafazin kafirci ba, kuma ba na goyon bayan wanda duk ba ɗan aƙida ta ba in ce mashi kafiri.
Ba na yin wannan. In ma na yi wannan a baya, goge shi a ranka. Ni ba na lissafa wanda ba ɗan aƙida ta ba kafiri. Sai dai in mutum ya yi abin kafirci, a wurinsa kafircin yake, wanda ya abin musulunci a wurinsa musulunci yake. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa man kafara billahi ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Babu wanda zai aikin kafirci, kaga ashe aikin ne na kafirci. Babu wanda zai aikin kafirci ya wanye lafiya da Allah sai dai wanda aka tilastawa amma zuciyar shi tsaye take da imani. Da haka nake cewa ni a gurina duk wani mai sallah musulmi ne. In yana aikin saɓon Allah na kafirci, ya aikata aikin kafirci amma bai tabbata kafirin ba, matuƙar ba ya fasa yadda da Allah da ma'aikinsa da sauran abubuwan da Allah ya tsara sharruɗan imani ba. Wannan shine darasi zama na ɗaya akan sha'anin nasiha. Barakallahu fina wa fikum. Mai magana tare da ku ɗalibin.